Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yar damfara kashi na 13 na marubuciya Rabi'atu Abdullahi. Kamshin turaren ne yake dukan hancinsa sosai, ya zarce a cikin ƙwaƙwalwarsa, ya kuma tilasta masa limshe kyawawan idanuwansa ba tare da ya shirya ba. Kamshi ne mai daɗi da kwantar da hankali a lokaci guda kuma mai ƙarfi da ɗaukan hankali. Ya kwana biyu bai ji ƙamshin turaren mata mai daɗin wannan ba. Jin ƙamshin nasa ya sake waita hancinsa ya buɗe idanuwan nasa wanda ba sauka ko ina ba sai a kanta. Haka kuma ko sakan 5 bai yi ba yana kallon ta ya janye idanuwansa da sauri yana istighfara a ran shi. A maimakon daɗin ƙamshin turarenta da yake ji yanzu kan ɓacin rai, takaici, baƙin ciki da tsanani ya mamaye hakan a kanta. Ya tsani mace mara kamun kai, ya tsani ballagazar mace kamar yadda ya tsani zina, tsanar da bai taɓa yi wa wani abu a ran shi ba. Ita kan bata lura da shi ba, zama ta jikin wanda suke tare da ya jawo da ta faɗa kan cinyarsa. Biye masa ta yi don ta fahimci yana da wayo, sai dai gare ta ta raina wayon shi tun a karon farko, don haka ta ƙyale shi tana masa shigo-shigo ba zurfi. Hira suke yi tana zaune a kan cinyarsa, ƙafafunsu a cikin ruwa, hannun mutumin ɗaya a cikin gashinta, ɗaya kuma ya zagayo da shi ta bayanta. Daga inda yake zaune duk yana jin su sama-sama suna hirar soyayya cike da sauƙi, sai dai tunda suka zauna a wajen ya ji kwata-kwata wajen ya fita a ran shi. Ruwan da yake jin sanyinsa ƙafafun shi kuma yake ji kamar ruwan zafi, da ake zare ƙafafunsa tare da watsar da ƙananan duwatsun hannun shi ya miƙe tsaye. Bata san me yasa ba tunda ta shiga wajen bugun zuciyarta ya canja, hatta da numfashinta sai da ta ji yanayin fitarsa ya ƙaru. Gaba ɗaya tana jin ta a takure wanda bata san dalili ba. Ba yau ta fara zuwa hotel ba kamar yadda ba yau ta fara haɗuwa da maza ba, to me ya kawo wannan irin takura haka da take ji? Rashin amsar hakan ya sa ta danne har ta ƙarasa wajen shi, kamar yadda ya faɗa yana tsaye a compound ɗin gurin yana jiranta. Bai yi wata wata ba kuma ya rungume ta duk da bata so ba, amma bata nuna komai ba don ta san waye shi. Kuskure kaɗan zai yi ya ɓata mata aikinta. Haka suka ƙarasa ɗakin da ta kama tun shekaran jiya. A nan ta sauke shi don saboda ita kaɗai ya shigo garin Gashar. Sai da ya wanka ya huta ya ci abinci kafin suka fita shaƙatawa cikin garden ɗin hotel ɗin. Tunda ta nufi garden ɗin ta ji wannan takurar da jikinta yake mata ya ƙaru da kuma damuwa. Yanzu kam ƙafarta har harɗewa take yi kamar za ta faɗi, don sai da ta kusa faɗuwa ya taro ta tare da sata a jikin shi. Ba ta ƙi ba don ta san in ya sake za ta iya zubewa, za ta iya faɗuwa. Tana riƙe a jikinsa suka kai bakin katon swimming pool ɗin da ke gurin suka zauna tana kan jikinsa duk da cewa baya jin kanta ba ta jin kanta daidai, hakan bai hana ta biye masa ba don fa ita ba ta yarda da faɗuwa ba. A kowane irin yanayi tana iya ƙoƙarinta don ganin ta cimma nasara, shi yasa ba ta taɓa barin tsarin ƙaddarar da ya daƙile ta ba. Irin yadda zuciyarta take bugawa da mugun ƙarfi kamar za ta ɓalle murfin ƙirjinta ta fito, ya sa ba shiri ta ɗago kanta don ganin me ke faruwa ne a cikin garden da yake haddasa mata wannan yanayi. A kuma lokacin ne ta sauke dubanta a kansa yana takawa don ficewa daga wajen. Bata ga fuskarsa ba gaba ɗaya sai dai ta ga gefen fuskarsa, haka kuma takunsa tare da ƙamshin turaren shi da ta shaƙa na airport. Bayan sun yi karo ta tabbatar mata da cewa shi ɗin ne. A firgice ya kuma ɗumauce da son ganin ta masa magana ta miƙe tsaye zambar za ta bi bayan shi.
Duk yadda kuma wanda suke tare ya kai da kiran sunanta bai sa ta amsa ko ta tsaya ba, ta bi shi a guje. Dab da za ta cin masa kuma sai ta tsaya cak kamar wadda aka danna full stop. Yanzu in ta je ta ya zai da ita ce ko da kuwa ta masa bayani, tunda dai ai ba ainihin fuskar ta take tare da ita ba. Ta za ta bayyana masa kanta da fuska ta ƙarya a tare da ita bayan bata gama sanin waye shi ba? Shin me take shirin yi ne? Ruguza nasararta ta shekara da shekaru ko kuma me? Amma kuma ai tana son ganin shi don ta samo shi, don ta samo shi. Hakan yana ɗaya daga cikin nasarorin nata, amma kuma wannan ba shi ne lokaci kyakkyawa da za ta yi haka ba, ta ba wa kanta amsa. Da haka sai ta juya jiki a sanyaye, hango wanda suke tare ɗazu ya sa ta maza ta haye lift tare da danna floor number ɗinsu, ta maza ta faɗa ɗaki. Ba ta so ya tambaye ta me ya faru don ba ta san me za ta ce mashi ba, gaba ɗaya abin ya zo mata daga sama ne, shi ya sa ta yi wannan yanayi ba tare da ta sani ba, wanda ta san sai ya tambayi dalili. Toilet ta shiga ta kulle tare da sakarwa kanta shower, ta rufe idanunta tana sauke numfashi akai-akai. Ruwan na sauka a kanta, tana jin sa yana knocking ƙofar toilet ɗin, ta mishi banza. Har zuwa sanda ta gaji da ruwan ta kashe, ta sake yin sabon wanka, kana ta fito jikinta sanye da kayan rigunan wanka mai kauri. A gefen bed ta da shi yana danna waya, ta ratse shi zuwa gaban mirror, ta jona dryer don busar da kanta. Sai ya aje wayar ya karɓa, ba ta hana shi ba, ya busar mata da kan tare da shafa masa mayuka na gyaran mata kamar a wajen salon. Abin har mamaki ya bata da ta gaza jurewa, ta daga kai ta kalle shi, ya kuwa kashe mata ido ya ce, "Kina mamaki ko? To ni nake gyarawa mamana da 'yan uwana 'yan biyu gashinsu." Gyaɗa kai ta tare da yin murmushi, Allah ya sani a ranta tana tausayawa Nuhu. Sai dai ba ta da yadda za ta yi, dole ta aiwatar da aikin ta a kan shi domin target ɗin asali ba a kan shi ba ne, a kan baban shi ne. Sai dai daga lokacin da ta shiga rayuwarsa ta fahimci shi ɗin sai a hankali. Sai dai a sannu ta fahimci komai da ke cikin rayuwarsa baban ne dalilin hakan. Ya girke babarsa a gefe kamar wata randar ruwa da ake sumuncewa a cikin ƙasa. Sai ya sa kafa ya tsallake su shekara da shekaru ba tare da ya waiwayo ba. Ba ruwan shi da tarbiyyar yaransa, ballantana me za su ci su rayu. A nasa ganin ai ya gama role ɗinsa tunda ya gina ƙaton gida ya sa su, ya sa musu AC da kayan alatu, ya kuma ajiye musu abinci da ba lallai ya yi musu shekara ba, ya sa ƙafa ya tafi ya bar su na tsayin shekaru. Kawai don baya son uwarsu da aka yi musu auren haɗi, ga shegen son kuɗi da abin duniya, amma a wajen iyalansa kaɗai, don yana kashewa karuwai abin da ba a taɓa tsammani ba. Haka kuma ya iya neman suna inda za a faɗa don a ɗaukaki sunan shi zuwa inda matsayin dukiyarsa bai kai ba. Shi yasa ba za ta matsa da yawa ba, za ta dai raba shi da duk wani abu da bincikenta ya bayyana mata haramcin samunsa ne kawai, hakan kuma shi ne mafi girman taimakon da za ta yi mishi. Ina ta magana kin yi shiru, lafiya dai? Wani mutum na gani ɗazu a kusa da mu wajen ruwan nan, yana ta hararar mu, ka san shi ne? Dan shiru ya cikin son ganowa take nufi, don mutanen da ke wajen suna da ba yawa ne da su ba, ba za su fi biyar ba. Wani mai blue t-shirt da farin tirikwata? Sake ya masa fuska ya yi sai kuma ya zaro ido. Wai RMK kike nufi? Dan shi ne kaɗai a gefen mu cikin wannan kalar kayan. Sake tambayar shi ta yi ta ce, waye shi na ga ka zaro ido kamar ka firgita? Ya ce, ai dole na firgita don gaskiya.
Ko da muka zauna a tsorace nake, ina pretending ne don na ga sanda ya riga ya ga shigowar mu. So muka juya zai iya tunanin wani abu na rashin gaskiya a tare da mu. Amma hankalina bai kwanta ba sai da ya bar wajen. Waye shi ne wai ta tambaya. Duk zaman ki a garin nan tun daga haihuwa zuwa yanzu, za ki iya cewa baki san Major General Rafiq Muhammad ba? Rafiq Muhammad Kamal Sanda wanda aka fi sani da RMK. Zaro ido ita ma ta yi cikin ɗimbin mamaki, al'ajabi, farin ciki haɗi da fargaba duka a lokaci ɗaya. Wai dama shi ne? Ina dai jin sunan amma ban taɓa ganin shi ba. Ya ce ai kuwa shi ne, na san kin ga ganinsa ya fi jin shi ko? Ta ce sosai, amma na yi zaton zan ga babban mutum ne saboda girman matsayin mukamin shi. Ba abin mamaki ba ne don ya samu wannan matsayi da mukami a 'yan shekarun nan nasa tunda yana da iyaye a gindin murhu. Kuma ko ba haka ba gaskiya jajircewa da ƙwazonsa sun isa ya sa ya samu wannan matsayi. Kawai dai ba abu ka'idar shekarun da ya kamata a ce ya cika a sabis ɗin soja ba kafin ya taka matsayin. Janna kawai ta ce amma gaskiya yana da tsoratarwa har fa da ido da muka yi da shi ya sa na ji fitsari yana neman zubo min, shi ya sa ma ban tsaya amsa maka kiran da kake min ba, na gudu ɗaki. Kallonta ya yi dariya ya ce ba ke kaɗai ba, ni kaina na faɗa miki hankalina bai kwanta ba sai da ya bar wajen. Na yi mamakin yadda har kuka iya haɗa ido da shi don kullum idanunsa a lumshe suke sai in yana fagen aiki ko yana neman kama mara gaskiya, don idanunsa kaɗai na sa mutum ya fallasa kansa da kanshi ba duka ba zagi. Haka cikin hikima da iya tako ta samun bayanai akan RMK wajen Nuhu ba tare da ya sani ba, sai da ta samu bayanan da take jin ya ishe ta kana ta gyara zama tana fuskantar Nuhu. Amma me yasa ka firgita bayan kai ba mai laifi ba ne? Ai ba mai laifi kaɗai ba ta mai gaskiya RMK ruɗawa yake yi da idanunsa, balle kuma a ce ya buɗe bakinsa ya faɗa yana yaƙi. Canja maganar ta yi da faɗin yunwa nake ji, ɗan miƙo mana samosa a firij ɗin can. Dungure mata kai ya ce kina da son sa mutum aiki. Dariya ta tana langaba kai ta ce Allah yunwa nake ji sosai. Bai kuma cewa komai ba ya tashi ya ɗauko mata, karɓa ta yi ta fara ci sai kuma ta dube shi ta ce kai ba za ka ci ba? Ya ce no, ni ban fiya son abu mai gishiri ba. Ta ce ok, amma akwai fresh milk a ciki in kana so. Ɗaukowa ya dawo ya zauna ya buɗe ya fara sha, ita tana cin samosa shi yana shan fresh milk. Tana gamawa ta yi gado tare da jan abu ta lulluɓe rabin jikinta. Ido lumshe ta ce bacci nake ji. Bari na zo na taya ki, ya ce ta ce ai kai baka jin bacci so ba sai ka taya ni ba. Ya ce in jiwa. Ni ko nake jin bacci na kwaso tafiya. Ya ƙarasa yana hamma tare da hawa gadon shi ma ya shige bargon ya jawo ta ya jikinsa tare da rungume ta. Ba ta yi magana ba haka shi ma har bacci mai nauyi ya kwashe shi. Kusan minti 30 ta tabbatar baccinsa ya yi nauyin da ya kamata sannan ta zara jikinta ta sauka a gadon. Kayansa da ya zo da su ta shiga cajewa don daga shi sai kayan jikinsa ya sauka a garin. ATM ɗinsa guda ɗaya ta ɗauka cikin guda huɗun da ke aljihunsa sai ta ware sauran ukun ta aje masa a gefe. Ba ta da damuwar PIN don kuwa da bakinsa ta ji ya faɗa ɗazu a reception da ya miƙa cire kuɗi. Wayarsa da ke gefe ta ɗauka ta shiga application sauran bankunan ta yi transfer zuwa bankin da suka saba amfani da su, don haka wajen payment da fingerprint ta yi amfani maimakon PIN don ya yi approving hakan a setting ɗin application nashi. Tana tabbatar da kuɗin ya shiga ta kashe wayar ta aje masa account ɗaya ne bata taɓa mishi ba don tana da tabbacin kuɗin gumin aikinsa da yake basaja da shi ne a ciki.
Kayan jikinta ta canja, ta bar na jikinta a ɗakin, ta fita daga otal ɗin gaba ɗaya. Napep ta ɗauka ya kai ta banki, ta je ta cire kuɗi a ATM machine, kana ta wuce gida. Tana gaida Baba Mari ta wuce ɗaki ta ƙarasa aiwatar da aikinta da lambobi shida na ƙarshen ATM ɗin da ta ɗauka ta yi amfani wajen transfer gaba ɗaya kuɗin akawun ɗin, wanda ta yi matuƙar mamakin yawansu. Ko da ta gama aikin gaba ɗaya ranta baya mata daɗi, ta sani zai ji ba daɗi don ta sani ba ƙaramin so yake yi mata ba. A kwanaki 5 na haɗuwarsu ta yarda da soyayyarsa gare ta, don ba don haka ba da ba abin da zai rabo shi daga garin shi zuwa nan bayan ya san ba abin da zai samu daga gare ta. Tana tausayin shi sosai, amma ta san iya ƙaunar da za ta gwada masa kenan, don in ta bari hukuma suka kama shi lallai zai shiga uku, don shi ɗin ba ƙaramin dila ba ne na ƙwayoyi. Ta sani da wuya ya iya barin harkar ko da ba shi da kuɗi yanzu, a yadda ya ƙware a harkar tasu yake kuma da nasibi a cikin manyan dilolinsu. Za su iya ba shi kayan akan in ya siyar ya mai da kuɗin ya riƙe ribarsa. Da haka har su ɗaga shi, na haka ne ta yi maganin abin tun daga tushiya, don kuwa su ne cune ta yi wa shi babban dilan nasu na ƙasar waje a wajen jami'an kwastam a filin jirgin ƙasar Amerika, wanda tuni sun cafke shi. Sai dai Nuhu bai sani ba, don tun da suka haɗu ta karɓi wayar shi kamar za ta yi abu, ta yi rejecting duk wani kira, wanda ya sa bai samu kira daga kowa ba har zuwa yanzu da ta bar shi a can hotel ɗin. Ta san za a neme ta, shi ya sa tun farko ba ta ɓoye wa Baba Mari ainihin fuskarta ba, don da ta yi hakan yanzu ba ta da damar canja fuska, za su fara wani zargi a kanta. Amma yanzu tana shiga sauran gidan nasu ta zare fuskar da ta yi amfani da ita ta je wajen Nuhu. Tun da ya koma ɗaki ransa yake a ɓace, shi kam kwata-kwata ya ƙi jinin ya ga mace na banzantar da kanta. Ya ƙi jinin ya ga mata na zubar da ƙimar da Allah ya yi musu da sunan soyayya ko neman kuɗi, wato zina. Sai dai yanzu mata da yawa ba su ɗauki zina a komai ba, wata akan soyayya za ta afkawa zina, wata kuma saboda son kuɗi. Sai dai a gare shi ko mata wani fuska ne, zina sunanta zina, haka kuma ya tsani mai yinta, haka kuma baya taɓa da mu'amala ta kowane irin fuskar rayuwa da mai yinta. Bai san me yasa ba, ya sha ganin karuwai kala-kala kasancewar yana yawan yin rayuwa a otel, banda kuma waɗanda ke kawo kansu gare shi, wasu 'yan mata masu nuna su gare shi, wasu kuma masu son a yi rayuwa kawai, har ma da karuwan da ke kawo masa tayin kansu. Eh, yana jin tsanarsu matuƙa, yana kuma jin zafin hakan, amma na yau na daban ne. Kwata-kwata abin ya ƙi fita daga ran shi, awa kusan 10 kenan da ganin su, amma mintuna kaɗan-kaɗan baya yi ba tare da ya tuna ta akan cinyar wani ƙato ba. Bai san ta ba, bai taɓa ganin ta ba, amma yana jin ciwon abin kamar ƙanwarsa ce ya gani ba wata daban ba. Tsaki ya tare da miƙewa ya fara da kayansa don barin hotel ɗin, don ji yake ya yi masa wani iri kamar babu iska ta ko'ina a gurin. Barinsa zai yi ko don ya daina tuna ta ya kuma shaƙi iska mai daɗi da bata gurɓata ba. Yana tuƙi yana tunanin inda zai nufa, don ba zai koma estate ɗinsa ba, ba kuma zai nufi ɗaya daga cikin gidajen da yake da su ba, don haka zai fi wa Baba Alhaji sauƙin nemo shi akan ko'ina. Daga ƙarshe zuciyarsa ta raya mishi inda zai je, wanda ya take ya juya akalar motarsa zuwa can ɗin. Cewa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalamu.